Yake da fatar kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a cikin wannan sabon shiri na Afirka a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku. Mun gode Malam Abubakar Kantama da wannan gudunmuwa da ka bamu. Kai ma muna maka fatan alkhairi da fatar Allah ya ƙara lafiya. Muna jajanta maka a bisa haɗarin mota da ya shafe ka ko kuma ya rutsa da kai a makon da ya gabata. Allah ya ƙara lafiya ya kare gaba. Malam Abubakar, muna maka barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Masha Allah, barka dai.
To ɗazu kafin mu tafi hutu ka fara magana akan fada'il, inda kake ka buga misali da garkuwa da yanda azumi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buga mana misali da garkuwa da wani abu makamancin haka. To za mu so a ci gaba da bayani akan inda aka tsaya.
Insha Allah, da yake ba mu gama ba, falalolin azumi suna da yawa, kuma mai yiwuwa lokaci ba zai bamu ba. Da ko ayoyin muka bi duk suna magana ne wala tukmilu iddata wala tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Na'am. Na'am.
Duk wa'annan
To ga kuma wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Kana magana da Rabiu daga Nigeria.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Rabiu ne daga Ibadan, Nigeria.
Masha Allah, Malam Rabi'u.
Na'am.
Alo?
Na'am, na'am.
Na'am, muna jin ka kaɗan, ɗaga sautin ka kaɗan.
Okay. Da farko dai ina miƙa godiya kan Allah subhanahu wa ta'ala da Allah bani ikon sauraron wannan shiri naku da kuke yi game da azumin watan Ramadan.
Yau wato ka Masha Allah. Daga ina kake kiran mu da farko?
Kuma Allah ya ƙara wa malam albarka da lafiya, ya ƙara kuma kyakkyawar fahimta.
Amin. Da farko daga ina kake kiran mu?
Sannan kuma ina da tambaya game da azumi, musamman abin da ya shafi
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, ka yi nisa da akwatin talabijin ɗinka.
azumin Shawwal da ake yi na sita Shawwal.
Sauti yana damuna.
Domin wani lokaci ina jin bayani game da malamai, idan mutum ya samu matsala ya zama ya sha azumi, to bayan azumi zai ranka, to kuma sai ya da watan Shawwal.
Na'am.
To shin malam, ana iya fara Shawwal ne kafin a ranka wa'annan azumi, ko kuma sai an ranka azumin da ya zama mutum ya sha a Ramadan sannan kuma ya karasa zuwa azumin Ramadan sannan ya yi sita Shawwal ɗinsa?
Mm. Na'am.
Assalamu alaikum, wannan shine tambaya da nake da ita. Allah kuma ya ba da ikon an sami ita kuma ya ƙara fahimta.
Daga ina kake kiran mu? To Malam Abubakar, ka ji tambayar wannan ba Allah.
Idan na fahimce shi, yana tambaya kamar yanzu a ce ana bi na azumi guda uku na Ramadana ya wuce, gashi ina son in ribaci sittan min Shawwalin, ko ba haka ba, wanda hadithi ya zo da su, wanda su ma falalolin ne, duk dai azumin ne, alhamdulillah.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Mm. Eh. Na'am.
To yanzu kila mai yiwuwa ban samu damar ranka wa'annan azumomin ba, sannan idan na ce zan ranka su zan yi hasarar sita Shawwalin ɗin nan.
Na'am. Shawwal. Eh.
Shin yaya zan yi? Shi dai azumin Ramadana duk wanda ake biyan shi dole ne ya ranka shi, in har musulmi ne baligi mai hankali lokacin da abin ya same shi, wannan sai ya biya.
Mm. Na'am.
To amma yanzu gashi akwai sittatan min Shawwal, kwanaki guda shida na watan Shawwal.
Na'am. Mm.
Idan ya zan rankon azumi zai hana in yi hasarar su, tunda ana sa rai in Allah ya yarda in samu damar yin su kuma in je in ranka azumi, babu laihi.
Mm.
Amma irin kwana uku kwana huɗu bayan sallah, wato bayan an yi azumi cikin watan Shawwal, ina yi in ranka kwana uku ɗina na azumin Ramadan, sai in yi sittatan min Shawwalin.
Mm. Na'am. Shikenan.
Kwanakin suna nan ba su isa karewa ba. To idan kuma ban samu yin rankon ba fa, ban samu yin rankon ba, har ya zan abu ya matse, kuma sittatan min Shawwalin in nace zan biya na Ramadan din za su wuce.
Hausawa sun ce sauƙaƙe. Mm. Mm.
Muddin akwai burin biyan Ramadan tare da ni, idan na biya sittatan min Shawwalin yayi, idan na yi sittatan min Shawwalin yayi, take da na kare sai in dora wancan ranko, in na yi haka yayi, ba haramci.
Mm. Na'am. To ga wani akan layi.
Sai dai kullum a ribatu da yin farilla shine ya ƙarfi. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? A rage akwatin talabijin kaɗan, ka yi nisa da akwatin talabijin ɗinka.
Na nisa da akwatin talabijin ɗin, ba ni kusa da shi.
Na'am, to muna jin ka, da wa muke magana?
Na ce sunana Alhaji Muhammadu Mamman Wulle daga Yawuri, Kebbi State.
Masha Allah, muna maka barka da shigowa shirin Afirka a Yau.
Barka da.
Kana tare da malam, me zaka ce?
Eh to, dama ina son in tambayi malam ne kan dan wani muhawara kaɗan game da ganin wata.
Na'am. Na'am to. Na'am.
Game da ganin wata.
Muna sauraron ka, amma muna magana ne kawai akan Ramadan.
Kaga kamar yanzu an samu muhawara kashi uku a nan Najeriya.
Na'am.
Wasu sun ce an ga wata shekaran jiyan can.
Kamar kwana 4, 5 da suka wuce. Wasu sun ce an ga wata kamar kwana 3. Mu kuma mun je magana ne wanda aka ce game da batun shi shugaban musulmi, kamar martaba sarkin musulmi.
Na'am.
To yanzu ina isalin in kamar an zo ƙarshen wata na azumin. An zo ƙarshen wata na azumi ya kasance cewa kuma gashi an riga an ga an abun nan an ga wata kuma ya kasance can 29 kila ko 30 wata ya ƙare.
Na'am.
To kaga kenan ya za mu yi isalin batun ko azumi din?
Na'am.
Ko kuma mu muna iya tafiya da azumin shi kenan kamar yadda ya kamata.
Na'am. To, akramakallahu, ka ji tambayar shi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Alhaji Muhammad, babu shakka azumi ba a ɗauka shi sai an ga wata. Sannan musulmi duk inda yake, musulunci bai bashi kara zube warwatse ba, wato sai da ya sama mishi wata matattara da za ta tattaro hankalin shi, ta tattaro lalurorin shi da matsalolin shi na yau da kullum.
Na'am.
Wanda in babu wannan matattara to tsarin ɗan adam zai rushe ne. Wato shugabanci.
Na'am.
Ana buƙatar shugabanci ya kasance na ƙwarai, wato mai shugabancin ya zama musulmi.
Na'am.
Ƙa'ida ne, yanzu zan ga wasu abubuwa da suna da kyau a ce an gusar da su ga shari'a. Amma da zan tashi in ce zan gusar da su ne kaɗai, to sai wayannan da ni je in gusar musu suna iya sanadi ga rayuwa ta Allah ya kaddarci lokaci na ne. Don haka me ya kamata in je wajen shugaban nan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma wannan amana ta gyaran wannan matsala.
Na'am.
To haka sha'anin azumi yake. Ƙa'ida ne ba zan je jihadi ba sai dai tare da shugabana. Haka ƙa'ida ne kada in yi ƙoƙarin hitar kai in ɗauki azumi ne kaɗai, saboda na ji labarin an gan shi wani wuri ba ma nan inda nake ba. Kamar misali, an ce an ga azumi ƙasar Nijar. Su ƙasar Nijar sun ga watan azumi, azumi ya kama su ta hanyar umarni da shugabanninsu suka ba su.
Na'am.
Mu kuma yankinmu ba mu ga azumi ba, wato ba mu ga wata ba, kuma akwai saɓani na jawi tsakaninmu da wasu wurare.
Na'am.
To abin da ya kamata sai mu yi aiki da abin da shugabanmu ya ba mu. Shugaban nan tun da ya an so riwayoyi ne daban-daban, ya faɗa mana ga lokacin da aka ga wata, mu babu ma ranko a kanmu. Dan me za mu yi ranko? Me ya kama mu halan?
Na'am.
Halan mu ne muka ga wata ba mu ɗauka ba.
Wata.
A'a, can ƙasar da suka ga wata ba su ɗauka ba, su can waɗanda suka ɗauka shugaba faɗa musu wata ya tabbata. Ga duk irin binciken da yake na tattara labarai kada su zama ƙarya, su sun samu sai zan ban ɗauka ba, to zan ranka kenan.
Su yi.
Amma mu inda muke mun ji labarin an ga wata wani wuri, sai dai mu nan ba a gani ba kwata-kwata an lura da shi. Tunda akwai maganganu na ikhtilaful matali'i, to sai mu aiki da tamu matsayin kaya, kamar wanda in sun yi azahar ba dole ne mai azahar ba.
Na'am.
Don haka zance rajihi, al-Imamu Malik ya tahi idan mutum ya ga watan azumi shi kaɗai ya ba da labari ba a gaskata ba, to zai yi azumin Amma in watan Shawwal ne ya ga watan Shawwal shi kaɗai, to wannan kada ya azumi ya bari, kada ya sallah ya bari a yi tare.
Shi da kanshi. Na'am.
To zance rajihi da maluma suka tabbatar shine ko watan azumi na gani, shi ma in na basuwa ba a karɓa ba, to kada in azumin, in bari sai gobe lokacin da za a yi gaba ɗaya sai in yi. Saboda haka hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa saumukum yawma tasumuna, azumin ku da za ku yi na farilla na Ramadan za ku yi ne radda za ku yi azumi gaba ɗaya.
Alaihi salam.
Wa fitrukum yawma tuftiruna, cin ku kuma radda za ku ci baki ɗaya.
Na'am.
Ashe kenan Alhaji Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi, ba ka da ranko a kanka tun daga radda wata ya tabbata inda kuke. Su kuma Nijar radda ya tabbata akan su nan ne yake akai.
Na'am.
Ku kuma kuna nan da naku azumi, in an yi watan sallah ma ya zo, ka ga watan ka zo ba a karɓa shaida ba, to shikenan. To yanzu matsalar mu da muke samu shine kila wani sarki ya samu labarin shi an ga watan, sai ba a karɓi shahada shi ba, bi ma'ana ba a karɓi lurar ba. Maimakon ya yi haƙuri ya koyi mutaba'a ta ladabi irin wanda ya kamata, shi ma in ya samu kuskure mabiya ne su yi mai, sai ya fanɗare. To idan ya fanɗare, wannan yana haifar da cewa shi ma wata rana ya halatta in wani abu ya samu ƙarƙashin wato fada shi, shi ma su fanɗare kenan. Akwai masu ba da labarai suna cewa wai irin shugabannin da ake wa wannan biyayya babu su yanzu.
Na'am.
Yanzu kai kana misali.
To ga wani a kan layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Ummu Jafar ce daga Najeriya.
Masha Allah, Ummu Jafar, kina tare da shirin Afirka a Yau kuma kin ji jawaban da malam yake yi.
Eh.
Me za ki ce?
Eh. Tambaya ta ni ce na sha ina da ciki.
Na'am, to malam yana jinki.
Ina sai na sha ban samu damar yin azumin watan Ramadan ba sai kuma wani. Amin wa alaikum salam. Ni ce na sha
Na'am, muna jin ki, mun jin ki yi nisa da akwatin talabijin ɗinki. To mun rasa wannan kira na Ummu Jafar. Malam, kana ci gaba da jawabi akan amsa tambayar Muhammad daga Yawuri.
To ala kulli halin, Alhaji Muhammad, sai mu lura kada mu saurari cewa wannan, saboda ni yanzu gidana idan nake cewa wai ba irin lokaci ba irin shugabannin nan ne waɗanda ya lizimci a wada'a ba, to ni ko ina cikin irin masu gidaje irin waɗanda ni ma ban cancanci a yi maɗa'a ba, ko ne ba ni ciki.
Na'am.
Wannan kaga magana ce wadda ke zaman kanta. Idan ka ce wannan shugaba baya cikin shugabannin da ya dace a wada'a, to yanzu kai matsayinka na mai gida, ko kana cikin irin masu gidajen can da suka wuce wayanda dole ya musu da'a, ko baka ciki? Idan kana ciki, me ya fitar da wayannan? Kawai ka'ida, wai me yasa sarki bai ba da sanarwa an ga wata ba? Saboda labarin ne bai gamsu da shi ba. Kila akwai wasu matsaloli kuma da suka shigo wanda kai baka san da su ba. Kai ka zo da wani labari naka, wasu kuma sun zo mai da wani labari. Shi matattara ce ta labari ko na abin da ke faruwa kewaye na amanan mutane. Kai ka kawo naka labari, kada fa ka ɗauka ko a majalisa kake dole duk shawarar da ka kawo sai an ɗauka. Don haka maluma sun riga sun ƙara bayani tun ba yau ba. Idan na kawo shaida gaban fada sai ya zan aka saurara, amma ba sai bai aiki da ita ba. Shikenan ga masabin al-Imam Malik ya yarda in ɗau azumi, sai dai in yi abina ɓoye saboda me? Kada a gani abin ya kawo rikici.
Na'am.
Al-Imam Malik ya yarda da wannan, amma watan sallah sai ya ce in yi azumi na ni kadai, a kada in yi azumin in bari a yi gaba ɗaya.
Na'am.
Don haka maluma suka ce to tunda har ana jin tsoro ga sallah ka sha ruwa a samu wata matsala, ko nan ma ya kamata al-Imam Malik ya ba da wannan shawara, sai dai bai ba da wannan shawara ba saboda wata hikima shi ma da yake gani wurin shi. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kullum sai mu yi haƙuri, lallai lallai ranko bai kama mu ba don an ga wata wata ƙasa mu ba a gani ƙasar mu ba, ga ranar da aka gani sai mu yi aiki da namu rana insha Allah.
Na'am.
Kuma ka'ida ne idan na ba da labarin na ga wata ba a karɓa ba, to in yi haƙuri.
Na'am. To kenan malam, idan muka ɗan dawo baya kaɗan, shine hikimar sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi.
Wannan shi ake buƙata. Wa aftiru li ru'yatihi, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
Na'am.
Idan mai karatun hadisi ya kawo ga wannan hadisi zai ce gashi an ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Maman Zainab ne daga Najeriya.
Maman Zainab, barka da shigowa shirin Afirka a yau.
To, yau na yi murna da farin cikin samun an ɗauka wayana.
Masha Allahu.
Ko da yaushe ina kira ba a ɗauka.
Ba haka ba ne, muna farin ciki da kasancewa da dukkan masu kasancewa tare da mu. Kina tare da malam, me zaki ce?
Ina son in yi tambaya ne kan mata masu shan magani wai don kar su yi al'ada lokacin azumi.
Na'am.
Yana da kyau haka nan?
Na'am. To mun gode Maman Zainab daga tarayyar Najeriya. Malam, ka ji abin da Maman Zainab ta ce.
Ina ji insha Allah.
Na'am.
Abinda kenan Malama Zainab ko?
Maman Zainab.
Maman Zainab, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan tambayar da kika yi. Kuma ba shakka mata na shan magani. Kafin haka matsibbata na ba su wasu abuyatu na cikin ishiriniya suna sha don jinin ya ɗauke, wato saboda mi kada azumi ya zo su kasa su zan jinin haida ya hana su ɗauka azumi. Idan ya wuce kowa na cin abinci su su dawo suna wahalar ranko. Akwai masu yin haka. Shin ko akwai matsala ga shan magani don jini ya ɗauke?
Na'am.
Na taɓa karantawa cikin wani littafi da ake ce fatawa arkanin Islam na Sheikh Malami Al'alama Uthaymin rahimahullahu. Ina ganin ya kamata ku duba wato kitabu siyami na wannan littafi. Yake cewa idan mace ta sha magani saboda jininta ya ɗauke, sai jinin ya ɗauke, shikenan ibada ta kama ta. Idan kuma ta sha magani jinin ya zo, to ba a ibada dai da jinin haida. Sai dai yayi wata tsoratarwa, ya ce mai hattara, wato canja irin wannan tsari yana iya kawo ma rayuwar mace matsala.
Na'am.
Misali, Ubangiji ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, su ne maka tambaya game da jinin haida, qul huwa adhan, kace musu jinin haida ɗin nan cuta ne ko kazanta.
Na'am.
Malam Abubakar Gumi Allah ya rahamshe shi ya ce yu'dhi man qarabahu bil jima'i, wannan jinin ko bagiran da jinin ke fitowa yana cutar da mai kusanta shi ta hanyar saduwa da iyali.
Na'am.
Don haka ku bar ta saduwa da mata a cikin zamanin haida.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Mun rasa wannan kira.
Ku bar saduwa da iyali a cikin zamanin haida.
Na'am.
Tun da jinin cuta ne, to sai na sha magani sai na tsaida shi cikin jikina. Mai na tsayar?
Ka tsayar da cuta.
Don haka yar uwa, idan ke sha magani cikin watan Sha'aban dan jininki ya ɗauke kada ya zo miki ga Ramadan, ko kuma ke sha shi farkon Ramadan jininki ya ɗauke sai zan jini bai zo ba, azumi ya kama ki.
Na'am.
Kuma baki da laihi, sai dai ana ji miki tsoro saboda canjin abubuwa. Fitratallahi allati fatara nasa alaiha, sai ki yi ƙoƙari ki kasance akan ɗabi'a, kada ki je cikin wata sana'a ta sana'o miki wani abu wanda yake mai nauyi.
Na'am.
Kafin ki haka, yana da kyau ki je ki samu likitoci, saboda fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna.
Na'am.
Su binciki wannan zai jawo miki matsala ko ba zai jawo ba. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
To ga wani kira da muke da shi yanzu.
Na'am.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Alo, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ai nisa da akwatin talabijin, sauti yana da mana. To mun rasa wannan kira daga tarayyar Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da shirin Afirka a Yau wanda yake zo muku kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku daga nan tashar kuta Afirka TV 3.
A gurguje tambaya
Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri, kuma mun baƙunci Sheikh Muhammad ko kuma Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda muke tattaunawa da shi. Maudu'in mu shine Ramadan a yau. Malam, muna maka.
Sai tambayar yar uwa da ta yi bayan ta yi tambaya amma waya ta tsinke, kuma mun ji abin da ta ce. Take cewa tana da juna biyu. Kenan kila a ce tana jin wuyayyen azumi.
Azumi haka eh.
To dama ka'idan mai juna biyu da mai shayarwa da makamantansu, to abinda a ka'ida shine su ci abinci in ba su yi azumi in dai akwai wahala, saboda kullum addini sauƙi yake so. Yuridullahu bikum al-yusra a cikin siyakin ayoyin azumin ne.
Na'am.
Wala yuridu bikum al-usra, Ubangiji ta'ala baya nufin tsanani ne gare ku. Kuma abin da zaka gane ba a nufin tsanani, an azumi ya wuce za a biya. To in ko har ana nufin sauƙi, don me za a cewa in azumi ya wuce a biya? A'a, ai da aka ce ka biya ba wai don a wahalce ka ba ne, akwai wata gara basa da wasu sun samu sun cika, kai baka cika ba. Don haka Allah ya ce wali tukmilul idda, kuma don ku samu completing din wannan idda ne na shi Ramadana.
Na'am.
Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Kaga da za a ce a ɗauke ma wannan kwanakin na ranko, shi ma an kware ka kenan, saboda baka kammala kwanakin adadin watan ba, wasu sun kammala.
Na'am.
To yana da kyau a ce kayi ƙoƙari ka kammala, duk da yake ba mu kai ƙarshen wannan ba, sai mu saurari.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo. Wa alaikum assalam.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana? A rage akwatin talabijin.
Kana magana da Malam Bello daga Yawuri.
To mun rasa wannan kira ko. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kana magana da Malam Bello daga Yawuri.
Masha Allah, Malam Bello, barka da shigowa shirin Afirka a Yau. Me zaka ce?
Barka ka dai.
Na'am.
Ina gaisuwa ga malam.
Yana amsa.
Insha Allah.
To masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Bello, me zaka ce?
Hello. Salamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka. Ka Rage sautin akwatin talabijin ɗinka, sautinka yana dawowa gare mu.
Salamu alaikum. Na'am, to masha Allah. Na rage.
Na'am, to me zaka ce?
To ina gaisuwa ga malam.
Yana amsa.
To masha Allah. Ina tambaya akan, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bello.
To masha Allah. Na'am.
Ka ci gaba da magana, muna jin ka.
Nace ina tambaya akan, hello.
To ina ganin Malam Bello ko kuma matsalar daga gare ka ne. Mun gode sosai da wannan gudunmuwa da ka bamu. Malam
Abinda kenan, ita mace mai ciki idan ta ci abinci sai ta ciyar, idan azumi ya wuce sai ta ranka.
Na'am.
Haka wani zance ya zo. Akwai wanda ke cewa ba ta za ta ci ba sai ta ciyar, bayan azumi ya wuce sai ta biya. Akwai mai cewa kuma ta ci abincinta kawai ta ciyar da miskini, shi kenan ya isa.
Na'am.
Kuma wannan shine rajihi wanda ya fi sauƙi ga shari'a, don ita kullum shari'a idan wani abu ya zo ga mai tsanani ga mai nauyi, to kullum shari'a na lallaba ma mabiyanta ne wajen su riƙi mai sauƙi, saboda wa ma ja'ala alaikum fid dini Min harajin, wato abin da yake na kunci.
min haraj.
Don haka yake yar uwa mai juna biyu, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci baki iya azumi saboda tausaya ma kanki da jaririn da ke cikin cikinki ko kuma jaririn da kike ba nono, sai ki ci abincin ki ciyar da miskini. In ke yi haka yayi, tunda mai gida bai hana ba, sallallahu alaihi wasallam, ina ganin ba wani abu. To yaya ra'ayin wasu kuma da suka ce kaza kaza, su ma akwai magana su. Idan ki riko da shi ni ba zan ce wani abu ba, amma dai kullum ina ba da shawara ne, Mu yi riko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan Ubangiji ya muku sadaka, sai ku karɓi wannan sadaka tashi.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira. Malam, to kai maganar kamar ciyarwa ga miskini. Wani lokaci ana cin karo tsakanin yanda ya kamata mutum mai wanda hukunci ya hau kan shi wurin ciyarwa, ya kamata ya ciyar, kuma wani abu ne zai ciyar da mabukaci?
Lura da shari'a, ita kullum shari'a fa sauƙi take yi.
Na'am.
Ta riga ta san akwai wani ɓangare da ke da gero, akwai wani ɓangare da ke da doya, akwai wani ɓangare da ke da alkama, masu shinkafa, akwai wayanda ma nama gare su.
Na'am.
To kowa dai yayi ƙoƙari ya ci yadda miskini, abin da miskini zai ci ya ishe shi. Abin da miskini zai ci ya ishe shi kuma shine girman mudu. In dai ci ne na ɗabi'a, ba ci na wahala ba, ci da zai ƙara ma jiki lafiya ya nishaɗantar da shi, shine mi ciyar da miskini. Abin da zai ciyar da miskini shine abin ciyarwa. Don haka mudu yayi, mudu ya isa. Sai ya zamban da mudu, amma akwai kaza gidana wanda in mutum ya ci ta ta ishe shi, kila za ta zan daidai da mudu. In ba shi mudu ba laifi.
Na'am.
Mudu na kaza yayi.
Na'am.
Ƙwarai ƙwarai kuwa, Allah ya taimaka mana.
Akaramakallahu,
Haka mudu na gero, na shinkafa, na alkama da sauransu.
Na'am, kafin mu naɗe tabarmar shirin, akaramakallahu, za mu so a ƙara kwaɗaitar da sauran jama'a al'ummar musulmi ainihin shi falalar wannan wata na Ramadan. Duk da dama ɗazu muna magana ne akan fada'il na wannan wata na Ramadan. To yanzu za mu so a ƙara kwaɗaitar da jama'a a kan wannan wata na Ramadan, amma bari mu ɗaga wayar da ke tare da mu. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da wa muke magana?
Muna magana da Muhammad Abdu daga Najeriya, Bauchi State.
Masha Allah, Malam Bauchi, Malam Muhammad Ilyas, barka da shigowa shirin Afirka a Yau.
Yawa, barkanmu da warhaka.
To ga malam, a gurguje me zaka ce?
To, akaraman kallah, ina maka fatan
Kai ma haka.
To mun rasa wannan kira daga Bauchin tarayyar Najeriya. Muna godiya da musharaka ku a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Karamakallahu.
Na'am.
Za mu so a ƙara kwaɗaitar da jama'a kan kwaɗaitarwa ko kuma ƙara matsa ƙaimi akan ayyukan alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan.
Shi dai watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya don alkhairori su yawaitu ga al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance iza dakhala al-ashru, idan 10 na Ramadana suka shigo, can farkon al'amari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin wata ibada da ake ce ma itikafi.
Na'am.
Ita ma tana cikin ayyuka na alkhairi. To akwai hadisi na musamman kafin mu je magana itikafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man qama ramadana, don mutumin da ya tsayan ma ramadana, wato ya tsayu ga watan Ramadana imanan, don fa imani da Allah, wa ihtisaban, dan lissafi na ladar da ake samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta mishi abin da ya gabatu na zunubinsa. Don haka ni dan kasuwa ne, ina da buhun gero guda 1000.
Na'am.
Yana da kyau in samu kamar guda 100 in raba ma talakawa, in samu addu'a su cikin wannan wata na Ramadan. Ina da yan uwa da dama da suka kasa ga sutura, musamman irin wadda za ta zo wato cikin sallah.
Sallah.
Yana da kyau in yi ƙoƙari in samar da irin waɗannan suturori. Akwai waɗanda naman jajibir, ban sani ba ko kun san jajibir ko?
Ha, mun jajibiri.
Ban san jajibir. Naman jajibir, nama da ake yankewa kamar goben sallah, sai a yanka yau saboda a samu abin da za a ɗanyi motsa jini da shi, tun da jinin ya ɗan ja.
Sai dai Yawwa.
Ko ba haka ba?
Ai.
To shikenan, wasu ba su da kuɗin sayan kashin nama, sai in yi ƙoƙari in samu kamar mutum 200, sai in yi, ko ma in je in sai shanu in kai wannan unguwa a yanka, wannan unguwa a yanka.
To ga wani ga wani akan layi, muna sa ran kila shi ne kira na ƙarshe.
Ayyukoki na alkhairi suna da yawa.
Alo, assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Bunyaminu daga Yawuri, jihar Kebbi,
Alo, assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Kana magana da Bunyaminu daga jihar Kebbi, Najeriya.
Masha Allah, Malam Binyamin, barka da zuwa. Malam yana jin ka kuma.
Ina yi ma malam fata alheri.
Masha Allah.
Na'am. To me zaka ce, Malam Binyamin, a cikin wannan shiri?
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Amin.
Me zaka ce, Malam Binyamin, a cikin wannan shiri na Afirka a Yau?
Na bugo ne yi ma malam fata alheri, Allah ya ƙara basira. Kuma muna fata.
Amin ya Allah. To muna godiya sosai Kabawa da wannan musharaka taku a cikin wannan shiri na Afirka a Yau.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ya bar zumunci.
To, amin amin, na gode ƙwarai.
To malam, kana magana akan fada'il.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana wato wannan ibada wani lokaci cikin Ramadan ya fara tun cikin 10, wato na tsakiya yake farawa, ya hita rana 21. To sai kuma yake ba mu shawara na game da wato daren Lailatul Qadr da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a cikin Alkur'ani, yake cewa inna anzalnahu, lalle mun saukar da shi Alkur'ani ɗin nan, fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, wannan daren na Lailatul Qadri, khairun, alkhairin shi yahi yawa min alfi shahrin, bisa ga alkhairin wata 1000. Kenan kowane wata yana da kowace rana, Litinin da Laraba da Alhamis da Juma'a da wani iri. To a tara alhamisoshi da litanoni da talatoci da larbobi da alhamisoshi da juma'o'i, a tara su gaba ɗaya ta kowace rana ce, har a tara na wata.
Alhamisai da sabatoci, eh.
To har a tara wata 1000, daren Lailatul Qadr alkhairin da ke ciki to yafi alkhairin da za a samu cikin wayannan watanni 1000. Wayannan watanni 1000 kuwa akwai abubuwa na ibada da dama da ake yi a cikinsu. Kenan bai yiwa yanzu watan Ramadana ya wuce in yi wasa har a ce ban ribatu da wannan abin da ake ribatuwa da shi, in samu falala mai yawa wadda za ta kila kwashe adadin shekaru na, kila ban iya samun irin ta. Wannan shine ƙari.
To, malam, ana nuna muna lokaci yayi. Muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Masu kallon mu da sauraron mu, da haka kuma za mu naɗe muku tabarmar wannan shiri na Afirka a Yau. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda kuka gan shi. A madadin bakon namu na wannan makon, Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussaini Bashir Ahmad, nake cewa mu sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dumtum fi amanillah. Wassalamu alaikum.